أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu da muke na Muwatta Malik. حدثنا مالك عن يزيد بن رومان أنه قال: كان الناس يقومون في زمان عمر بن الخطاب في رمضان ب23 ركعة. إمام مالك ياتي ya samu wannan hadisi da za a karanto wajen Yazidu ɗan Roman. Annahu qala, shi Yazidu ya ce, kanan nasu mutane sun zamo ya qumuna suna qiyamul layli, wato suna tarawihi, fi zamani Umar Ibn al-Khattab, a zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, fi Ramadana, a cikin watan Ramadana, bi 23 raka'a, raka'a 23 su ake yi. Wannan shine wanda yake babu yawan khilafa a cikin sahabbai da tabi'ai, amma sama da shi ƙasa da shi duk ya zo. Mafi yawa a cikin wanda aka riwaita, mafi yawa dai babu kamar inda aka rawaici 39, 49, akwai 49, akwai 30 da ‘yan kai, akwai kuma 20 ɗin, akwai 21, akwai 23, akwai 11, akwai 13. To, na rabawa cewa da Tamimu Dari da Ubayy ibn Ka'ab kowanne ya raka'a 11 ɗaya, wato wannan limami ya fara yin raka'a 11, ya raka'a 10, sannan na ƙarshe ya zo ya 11, wato ya zama 21 kenan. Ko kuma na farko ya 10, na ƙarshe in ya zo ya karɓa ya 13, ya zama 23 kenan. Shine wanda yake ba yawan khilafa. حدثنا مالك عن داود بن الحسين أنه سمع الأعرج يقول: ما أدركت الناس إلا وهم يلأنون الكفر في رمضان. قال: وكان القارئ يقرأ بسورة البقرة في 8 ركعات، فإذا قام بها في 12 ركعة رأى الناس أنه قد خفف. إمام مالك يا رويت wannan hadisi da za mu karanta wajen Dawudu dan Hussein, annahu sami al-Araja, ya ji shi Dawud dan Hussein ya ji Araj ya kulu yana cewa ma adraktu an-nas illa hum yal'anuna al-kafara fi ramadana. Wato abin da muka riska mutane suke kai a Madina nan cikin watan Ramadana in ana qiyamul layli sai an karanta al-qunut, shine la'antan kafirai. Wato domin dama asalin kawo al-qunut din kafiran da suka halakar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Bir Ma'una shi ya kawo karanta alkunut. To sai a ce la'antar kafirai, wato an ce la'antar kafirai an san alkunut din kenan ake nufi. Yace na riski mutane a nan Madina a cikin watan Ramadana in sun gama qiyamul layli sai sun karanta alkunut. Alkunut kamar yanzu ko yanzu a Makka ko a Madina in an yi sallan asham da ƙarshe za ka ga ana yin alkunut doguwar addu'an nan. Wa kana alqari, liman mai karatu ya karo yakan karanta bi suratul baqara fi samani raka'at. Surar baqaran nan mai hizu kusan 5 ɗin nan, to a cikin raka'a 8 liman yake karance ta ita surar. Fa za qama idan fa za qama biya sunna ashar raka'atan, idan dai ya kasa ta kawo raka'a 12, ya raka'a 12 da ita, ra'an nasu sai mutane su ga annahu qad khaffafa, mutumin nan yayi wata irin sallah mai sauri. To izu 5 din in yayi raka'a 12 da ita sai mutane su kaman an yi sauri, tunda yake riwayar da muka karanta baya tana ce ya qara'u bil mi'ina, suna karantawa da surori masu ɗari ɗari ma. Su sahabbai har sallan asubahi ma sukan karanta suratul Yusuf, musamman sayyidina Umaru. Wata rana sayyidina Abubakar ya ɗauki wata doguwar sura, an yi sallama kenan sai ya ɗauki man surori masu tsawon gaske ya karanta har rana ta kusan fitowa.
Da aka yi sallama sai aka ce, ya khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau kaɗan da rana ta fito ta same mu ba mu gama sallah ba. Yace a ta fito abin ta mana, tana aikin to muna aikin mu, bata same mu muna rafkanannu bare, ta same mu ne muna zikirin Allah, ta fito mana. حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر أنه قال سمعت أبي يقول كنا ننصرف في رمضان فنستعجل الخدم بالطعام مخافة الفجر. Imam Malik ya samu wannan hadisi daga Abdullahi dan Abubakar. Annahu qala, shi Abdullahi dan Abubakar ɗin nan qala ya ce sami'tu, na ji abi babana ya kulu yana cewa kunna nan sarifu, mukan juyo, mun zama muna juyowa fi Ramadana idan mun yi sallan tarawihi, in mun baro masallaci mun juyo mun dawo gida, fa nasta'jilu khadama, sai mukan sa yaran mu su gaggawa, yaran masu hidiman abinci, abincin sau mace, ku yi da sauri fa, ku yi da sauri fa, kar alfajir keto, saboda ba a dawo masallacin da wuri ba har kusan alfajir ɗin nan. Fa nasta'jilu, muna gaggauta alkhadama masu yin hidima, saboda makhafata bi ta'ami, su gaggauta kawo abinci, makhafata alfajri, saboda tsoron ketowan alfajir. حدثنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن ذكوان أبا عمرو وكان عبدا لعائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فأعتقته عن دبر منها كان يقوم يقرأ لها في رمضان. Wannan hadisi Imam Malik ya samo shi wajen Hishamu ɗan Urwa. Hishamu kuma ya ji shi wajen babansa Urwa ibn Zubair, babban malami. Anna Zakwana Aba Amrin, mutumin da ake kiransa Zakawanu Aba Amr, Abu Amrin wato, wa kana abdan li Aisha, shi Zakawanu ɗin nan wani bawa ne na Ummul na Aisha, zaujin Nabi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ataqadu an duburi, bawanta ne, amma ta riga ta gaya masa duk ran da ta rasu ya zama ɗa, shine itku an duburi. In dai na riga na rasu to ka yantu, ba za a gaje ka ba. Bawanta ne amma bararranta in dai ta riga shi rasuwa. Kana ya ƙumu ya qara'u laha fi ramadana, shine limamin cikin gida nata na Aisha, shine yake mata sallan tarawih. Sannan kuma an samu kenan a sa waɗansu limamai cikin gidaje sun yi wa mata sallah. Kaga nan Ummul mu'minin ta sa bawanta shine limamin gidanta wanda yake mata sallan tarawih, yake karanta mata. Ma jaa fi salatin laili, a wannan ƙausi shi kuma abin da yake karantarwa sallan dare itlaqan, ba sallan dare wanda ya rataye da Ramadana kaɗai ba, sallan dare mutlaqan. حدثنا مالك عن محمد بن المنكدر عن سعيد بن جبير عن رجل عنده رضا أنه أخبره أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من امرئ تكون له صلاة بليل يغلب عليها نوم إلا كتب الله له أجر صلاته وكان نومه عليه صدقة. إمام مالك يا سامو wannan hadisi wajen Muhammad dan Munkadir, shi ko ya same shi wajen Sa'id dan Jubair, shi ko Sa'id dan Jubair ya samu wannan hadisin wajen wani mutum wanda yake yardadde ne a wurinsa ba tuhuma, an rajulin indahu ridan annahu akhbarahu, shi wannan mutum ya ba shi labari, anna Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akhbaratu, ta ba shi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, ma min imri'in, kowane mutum, takunu lahu salatun bilailin, wanda yake da wata sallah da ya saba yi da daddare, ko raka'a 12 da witiri 13 kenan, ko raka'a 22 da witiri raka'a 23 kenan, ko raka'a 30 ɗin, ko 30 da ‘yan kai ɗin, ko 40 ko fiye da haka, ya saba yana kiyamun laili da daddare. Ya galibu alaiha naumun, sai wata rana Allah ya kaddara sai bacci ya rinjaye shi, bai farka ya yi sallan ba har gari ya waye. Illa kataballahu lahu ajra salati, Sai Allah ya sa an rubuta masa ladan sallar da yake yin nan wanda bai samu ya yi ta ba, wanda ba su rinjaye shi. In 10 ce, in 13 ce, in 20 ce, in sama ne ma, gwargwadon yadda ya saba yi da su Allah zai rubuta masa. Wa kana nawmuhu alaihi sadaqa, ko baccin da yayi wanda bai samu yayi sallah din ba, an bar masa baccin ya zama sadaka gare shi. Gashi yayi bacci ya huta, ga ladan sallarsa ko an rubuta. حدثنا مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، فإذا قام بسطتهما. قالت: والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح. Imam Malik ya samu wannan hadisi wajen Abu Nadr Maula Umar ibn Ubaidillah, bararren Umaru dan Ubaidillah. Shi ko ya samu wannan hadisi wajen Abu Salma ibn Abdurrahman. Shi ko Abu Salama ibn Abdurrahman ya samu wannan hadisi wajen Ummul Mu'minin Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna ita Ummul Mu'minin qalat, ta kuntu nazamu anamu, ina yin bacci baina yadai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rijlaya fi qiblatihi, kafafuwa na suna gindaye a gaban ƙiblarsa inda yake sujada. Fa za sajada ghamazani, idan yayi sujada saboda kafafuwa na sun tare wurin da zai sujada, sai yakan zunguri kafafuwa na, yakan zungure ni, fa qabattu rijli, sai in nade kafafuwa na. Fa za qama, idan ya tashi lokacin da yake tsaye yake karatu, sai miƙe kafata, basattuhuma. Qalat, sai ta ce: wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabih. A lokacin ɗakunan mu ba su da fitila, ba kamar yanzu ba, ba kamar lokacin da take magana ba. Suna ce a lokacin ba su da fitila ɗakuna, a ɗakuna ba kamar yanzu a zamanin da take magana ba. Wannan hadisi yana karanta abubuwa da yawa. Abin da ya karantar na farko dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin qiyamul laili kamar yadda a gidansa, a ɗakinsa, kamar yadda aka yi maganar qiyamul laili da yawa a masallaci a cikin Ramadana, musamman kwanakin itikafi. Manzon Allah yana yin nafilfili a masallaci, sai yana yin nafilfili ma a gidansa. Amma akwai inda yake nafilan mutum a gidansa ta fi lada akan nafilar da a masallaci. Amma na tarawihi ɗin nan yana da wata falala keɓantacciya ta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sunnanta qiyamul laili, qiyamul ramadana a cikin masallaci. Sunnarsa ne a yi su a cikin masallaci, kuma abu ne wanda yake abin kwaɗaitarwa in mutum ya koma gida, banda wanda kai da liman da jama'a, in ka koma gida kai ta yin salloli da daddare a cikin Ramadana ɗin. In ka yi haka, ka haɗa dukkan falalolin guda biyu kenan: ga falalan fifitan sallan nafila a gida, ga falalan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin qiyamu Ramadana a cikin masallaci, ga yin koyi da shi kuma da yin qiyamul laili a gida, domin yana cewa ku sanya wa ɗakunan ku fitilu, sanya wa ɗakuna fitilu, haska su, ana haska su ne nafilan dare. Yace domin yadda ake hangen taurari a sama, haka ake hangen gidajen masu ƙiyamun laili da daddare, mutanen sama suke kallon su. Kamar yadda mutanen ƙasa suke kallon taurari a sama, haka mala'iku suke kallon gidajen da ake ƙiyamun laili da daddare, suna haska musu. Saboda haka ce ku haskaka gidajenku da ƙiyamun laili. To wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yadda yake yin ƙiyamun laili a ƙiyamun Ramadana a masallaci, yana yin ƙiyamun laili kullum a da daddare a gidansa, kamar yadda waɗansu riwayu suke nuna cewa wajibi ne gare shi ƙiyamun laili, wato wanda ake bance shi da shi. Na ɗaya kenan. A ce ga Ummul Mu'mina Aisha tana kwance, kafafuwanta na gabansa. Ashe ya halatta wani mutum yana gabanka yana kwance, kai kana sallah kenan. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, kafafuwan matarsa suna gabansa, sai ya kawo goshin zai sujida ne ma zai ture kafafuwanta, naɗe su, sannan in yayi sujida ya sake ɗagowa ta sake miƙe kafafuwanta. Wannan kenan. To ina aka kwana akan maganar namiji in yana da alwala, in ya shafi mace alwalarsa ta warware? To Wannan hadisi ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ture ƙafafuwan Aisha kuma yana da alwala yana sallah. A nan da waɗannan irin hadisai ne Hanafiyawa suka dogara da hadisin da Ummul Mu'minin Aisha take cewa har yanzu manzon Allah yakan yi alwala zai tafi masallaci, yakan sumbanci ɗaya daga cikin matansa kamun ya shiga masallaci, ba kuma sai ya sake alwala ba. Sai mai ruwa yana ce ina zaton ma ke ce ke sumbanta ɗin, sai ta dariya. To waɗannan hadisai da su ne Hanafiyawa suka dogara, wanda su a wurinsu shafan mace baya karya alwala duk gaba ki da itlaqan. Duk yadda mutum ya shafi mace, in dai ba wani mazi ne fito masa ba, alwala sa ta warware ba a wajen Hanafiyawa. Shafi'awa ko itlaqan kowa ya shafi mace alwalarsa ta warware, ko ya ji daɗin shafawan ko bai ji ba. Mu ko Malikawa sai aka kasa mana abin, idan mutum ya shafi mace da nufin jin daɗi, da nufin jin daɗin ta ya shafe ta, ko ya ji daɗin ko bai ji daɗin ba, alwala ta warware. In ya shafe ta ba da nufin jin daɗi ba, ko yana riƙe da hannunta ne don kar ta ɓata, ko yana riƙe da hannunta ne ya dafa mata don saboda ya taimaka mata hawa wani wuri mai tudu, ko kuwa a wani abu ne ya sa ya riƙe hannunta, ko kuwa ya shafi jikinta amma ba da nufin jin daɗin shafawar ba, kuma da ya shafa ɗin bai kawo jin daɗin a zuciyarsa ba, alwalarsa tana nan daram a cikin Malikiya. To amma in ya shafe ta da nufin jin daɗi ya ji daɗi, alwala ta warware. In ya shafe ta ba da nufin jin daɗi ba sai ya ji daɗi ma, alwala ta warware. In ya shafe ta ba da nufin jin daɗi ba ya ji daɗi, alwala ta warware. In ya shafe ta da nufin jin daɗi sai ta kaɗe hannunsa ta ni rabu da ni, ransa ya ɓaci, bai ji daɗin ba ma, alwala ta warware. To wata rana muna zaune a wurin inda ake tambayar malamai fatawa a harami, sai wani mutum ya zo ya tambayi mu, wani balarabe, ya ce ni ba Shafi'i ne, na yi sallan magariba, ina jiran sallan isha'i, amma na yi ɗawafi na shashafi mata, mata sun shashafi ni, a mazhabar mu alwala ta warware kenan. Ni ko yanzu ba zan iya fita neman ruwa in yi alwala ba, ya zan yi? Sai muka ce masa kai taqalidin Imamu Abi Hanifa ko Imamu Malik akan cewa shafan mace ba da nufin jin daɗi ba a Malikiya baya warware alwala, shafan mace itlaqan a cikin Hanafiya baya warware alwala. In kai nufin wannan kai taqalidin Imamu Abu Hanifa, alwalarka tana nan, sai kai sallar isha'i da ita ba komai. To sai je ya jira sallar isha'i, ya sallar isha'insa. To dan mutum dukkan fatawoyin da malaman mazhaba suke bayarwa gaskiya ne, kuma alahudan akan shari'a suke. Saura in kana da mazhabarka kana riƙe da ita, in ba wata larura ba, baka cika son karɓan wata fatawa ba sai ta mazhabarka, ina da kyau in ka samu wata hujja wanda tafi mazhabarka ƙarfi, ka koma ga wancan hujja, shi aka fi so. Domin mai mazhabar taka ya ce kullum in aka tadda magana ta ta saba da hadisi sahihi, to ni na janye magana ta na koma hadisi sahihi duk lokacin da aka same shi. Saboda haka kai a cikin mazhabarka ta Malikiya ko ta Shafi'iyya ko ta Hanafiya ko ta Hambaliya kana riƙe da wata fatawa, sai aka samu wani hadisi sahihi wanda ya saba da fatawarka, to ka gane shi mai mazhabarka bai samu wannan hadisi ba, shi yasa yayi yanka da tsirgagiya don bai samu wuka ba. To sai ka koma kan wannan hadisi, domin ya fi ƙarfin samun hadisi, nassinsa ya fi ƙarfin mazhaba, addini ne. Haka Ɗan ya rubuta cikin littattafansa, ya ce in magana ta dawo ta shigar da hadisi ko ta shigar da aya, to ta wuce ƙarfin mazhaba, ta zama addini. Ana bin malaman mazhaba ne wurin da suka yi ijtihadi, ba a ko ijtihadi ma wujudin nassi. An samu nassin Alqur'ani ko hadisi babu ijtihadi, ijtihadi ya tashi. To wannan hadisi ya karantar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallan dare, kuma matarsa tana gaba da shi, bai hana ta ba, ya zama takariri kenan. Da ba a yi da sai ni sallama ɗaya sai ce ke ki tashi daga wurin nan ki bani wuri zan yi sallah. To amma bai yi haka ba. In ya zo zai sujjada ya ture kafafuwanta ta janye abinta, in yayi sujjadansa ya koma ya tsaya ta miƙe kafafuwanta har aka yi sallah aka gama.
Sannan kuma kaga shafar mace kenan ba da nufin jin daɗi baya warware alwala. Kuma ko kuma shafar mace itlaƙan a ra'ayin Hanafiya baya warware alwala. Su waɗanda suka ɗauka shafan mace yana warware alwala, ihtiyadi ne na ayar da take cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum mardi aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min ghaid aw lamastumun nisaa. Lamastumun nisaa ɗin nan ko kun shafi juna da mace, alwala ta warware ɗin nan. To sai aka ɗauki, tunda aka samu hadisin manzon Allah ya shafi mace yana da alwala bai sake alwala ba, shi ko yake fassara alqur'ani, ashe lamsun da ake nufin nan ba wai lamsu ne na shafa ba. Alqur'ani yakan yi maganan dattaku, baya so ya faɗi magana gatsa hakan nan, sunan jima'i ake nufi da lamastumun nisa'a. To sai malamai suka ce, ah, to in dai jima'i ake nufi, ina amfanin in kuntum junuban da aka fara faɗi na baya can? Ba junuban din mai janaba ba, wanda ya jima'i ne mai jama'an ba, mai janaba din ba, sai aka ce to ta hanyar jima'i kada ake samun janaba? Ba a mafarki mani baya, mutum baya tunanin matarsa mani ya faɗo masa, ba ya zama janaba kenan ba. To nan dai duka Allah ya saka musu da alheri, malamai sun yi ijtihadi, sun kusato mana da abubuwa masu nisa masu wahalarwa, sun sauƙaƙe mana su, Allah ya saka musu da alheri. حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نعس أحدكم وهو في الصلاة فليرقد حتى يذهب عنه النوم، فإن أحدكم إذا صلى وهو نائس لا يدري لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه. Wannan hadisi Imam Malik ya samo shi wajen Hishamu ɗan Urwa. Shi ko Hishamu ɗan Urwa ya ji shi wajen babansa Urwatu ibn Zubair, babban malamin Madina. An Aisha, shi ko ya ji wannan hadisi wajen kanwar ma'aifiyarsa Asma'u, domin Urwatu ɗan Zubair ɗan Asma'u ne, ‘yar Abubakar. Ya ji wannan hadisi wajen yafendonsa, kanwar ma'aifiyarsa Ummul Mu'minina Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin shine anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, idza na'asa ahadukum wa huwa fi salah, idan ɗayanku yana sallah yana gengedi, yana sallah yana gengedi, falyarqud, ya kwanta ya baccinsa, hatta ya zahaba anhu nawm, sai bacci ya tafi, sai ya yi baccinsa ya gama ya ishe shi, sannan ya tashi ya koma ya alwala, ya koma kan sallarsa in akwai sauran dare. In babu sauran dare kuwa, mun riga mun karanto can, duk mutumin da bacci ya rinjaye shi akan lissafin sallolin da yake da dare, ko bacci ya ɗauke, za a rubuta masa wannan ladan sallar. Inda sauran dare ya tashi ya alwala ya koma kan sallarsa ya ta yi. In ko dare ya ƙare, shi kenan, baccinsa ya zama sadaka, ladan sallarsa an rubuta masa, kamar yadda hadisin da muka karanto ɗazu. Fa inna ahadakum, ya ce abin da yasa na faɗi haka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ɗayan ku idza salla huwa na'is, in ɗayan ku yana sallah yana bacci, yana sallah yana gingidi, la yadri, bai san abin da yake faɗi ba, bai san abin da yake aikatawa ba, la'allahu yazhabu yastaghfir, mai yiwa ne yana neman gafara, yana istighfari, yana istighfari, in bacci ya ɗauke shi fa yasubbu nafsa, sai ya kuma yana zagin kansa, yana zagin kansa, bai sani ba cikin bacci, don mai bacci bai san abin da yake faɗi ba. Saboda haka shawara ta, yayi baccin ya gama tukuna, inda sauran dare ya sake tashi yayi sallah, ya alwala yayi sallah. In ba sauran dare shikenan baccin sa ya zama sadaka, nafilarsa ta nan an rubuta. To wannan bacci kenan tsakaninsa da sallah. Idan shi bacci ma kaman shafan mace ne. Bacci, malaman furu'a sun kasa bacci kashi huɗu. Suka ce idan bacci ya yi tsawo, ya yi nauyi, ya warware alwala. In bacci ya yi nauyi, ko da bai yi tsawo ba, ya warware alwala. Wato yadda dai duk abin da ake baka sani ba, saboda bacci ya riga ya janye ka da ƙarfi. To ko da lokacin kankani ne, shikenan alwalarka ta warware. Amma idan mutum ya san abin da ake yi, baccin ya ɗauke shi amma mai sauƙi ne, to idan gajere ne babu bai warware alwala ba. Idan ya yi tsawo kuwa, an so mutum ya sake alwala.
Amma banda wanda ya yi bacci a zaune, wanda ya bacci a zaune ko ya bacci a tsaye a jingine, yana tsaye daidai a jingine ya bacci, wannan ma banda shi. Saboda hadisin da yake cewa akwai wani hadisin da yake cewa al-ainani wika usahi idza nama ahadukum falyatawadda illa an-na'ima ala maq'adati. Yace idundunan nan guda biyu su ne madaurin dubura, kamar yadda jaka take da igiyar daurewa, to ido in yana buɗe to shine madaurin dubura, yana ɗaure da dubura kenan, tana ɗaure kan. Idan ido ya rufu an yi bacci, to maɗaurin dubura ya kunce kenan. Mutum in ya alwala in ya yi bacci to sai ya sake alwala tukuna ya sallah. Shi ce ya ce illan na'ima ala maqarati, sai dai wanda ya zauna akan yayi baccin akan yana zaune akan duburar, domin lokacin da mutum ke zaune akan duburar ba zai iya fitar da rihi ba. حدثني مالك عن إسماعيل بن أبي حكيم أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع امرأة من الليل تصلي فقال: من هذه؟ فقيل له: هذه الخولاء بنت تويت لا تنام الليل. فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك حتى عرفت الكراهية في وجهه، ثم قال: إن الله تبارك وتعالى لا يمل حتى تملوا، اكلفوا من العمل ما لكم به طاقة. Wannan hadisi Imam Malik ya samo shi wajen Ismail, Ismail ɗan Abu Hakim, annahu balagahu, labari ya same shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, balagiyat Malik kenan. Sami'a ya ji imra'atan, wata mace. To za mu dai ajiye wannan a nan, sai kuma kun gaba insha Allah za mu dawo kan wannan hadisi mu koma daga farkonsa insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.